Biyar, miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5, akan miliyan 5. Mu kula rayuwa, yau da mu ake, gobe ba mu ne ba. Rudin duniya kar ya samu kauce miyo gyarawa. Wasu sun yi dace, ga wasu sun rashe kuma ba su gane ba. Miliyan 5 ta aka damuwa, miliyan 5 za ta raba yan uwa, miliyan 5 za ta haɗa yan uwa, miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5. Miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5. Ya alkawari gashi ya mace bai cika ba. Yan uwan za su yi kuma za su ce ba su sani ba. Wasu sun damuwa dan ya mutu, wasu ko ba su iya ba. Miliyan 5, miliyan 5. Waɗansu na cikin farin ciki, waɗansu na cikin baƙin ciki. Silar miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5.
Kes ɗin Alhaji Mansur yana hannunka, kai kake tafi da shi. Don haka ya dage a kan shi fa afafur kuɗin nan yake buƙata naira miliyan 5. Kai, in fact, ina mai tabbatar maka da cewa ta kai ta kawo da shi yanzu ƙoƙarin sama a je a tono wannan gawa da kan aka binne shi don ya tabbatar ma da gaskiyar wai shin wannan bawan Allah ya rasu ko bai rasu ba.
Babbar magana sa. Ta hakan za ta faru?
Wannan shine babban aikin da ya same mu. Mun zanta da Alhaji Mansur a ofis ɗina, kuma ya mana alƙawarin naira miliyan 2 idan har an samu nasara an kwatan masa naira miliyan 5 ɗinsa.
To sa, amma ka ce za mu samu kuɗaɗe da yawa. Ya hakan za ta kasance?
Ƙwarai kuwa, aikinmu shi zai tabbatar da haka. Tun naira 100,000 za ta iya zama mana 500,000. Ai ko in ka duba za ka kuɗin ai suna da gwaɓu-gwaɓu, suna da yawa.
Sa, ina jin ka sa.
Yanzu ka san me nake so da kai? IPO, ka je ka canja report ɗin nan. Idan mun zo ofis da kai, za mu zauna. Zan ga abin da kai canji a kai, ni kuma sai in ɗora maka nawa tsarin, in akwai gyara kuma sai in gaya maka ga observation ɗina.
Sa.
Sannan na so ka sani, zan gayyato DNA domin su zo su yi bincike a wajenmu. Domin ina so a tono gawar Alhaji don su yi bincike a kanta. Domin hakan shi zai ba mu damar ansan wannan kuɗin.
Sa, kai magana DNA. DNA fa ka ce.
Ba ka da matsala. DNA ne zan gayyato su. Sa'ilin nan ni zan ji da su. Kai dai kawai ayyukan da na sa ka je ka yi. Ragowar abin da suka dace duk ka ban mu, ni na san yadda zan yi. Ka ji ko?
To shi kenan sa. Consider done. Ba matsala sa. Ina tare da kai.
Ok. Yanzu za ka iya koma ofis. Sai na shigo ofis.
Kowa yana kwaɗayin samun miliyan 5. Ga wasu an masa alkawarin miliyan 5.
Tabbas. Very good. Laya za ta yi kyan rabi. Za kuma a samu buƙatar abin da ake buƙata.
Wani ko yana dakon jiran miliyan 5.
Malama Khadija, yaushe a gari kuma?
Ina kwan biyu.
Allah sarki, Hafsa tana ciki? Ke ta yi nisa ne?
Ai ta fita gida ma neman ta ake.
A'a, Bashir, tun da Hafsa ba ta nan dama na zo ne musu gaisuwa ne. Amma ko da yake zan dawo.
Mu kula rayuwa, yau da mu ake, gobe ba mu ne ba. Rudin
Yawwa, ɗakuna nake so guda biyu. Ina son room 6 da room 7.
Aiko Oga Mario an ta kusa, saboda Rooms ɗin da ka ambata daga room 6 sai 102 ne kawai suka rage a Eh.
Ok, su kaɗai ne suka rage? So ba matsala, rubuta mun a bani.
Ok. Yayi.
Yawwa Rocket, duba cire kuɗin ko? Hello, Lazio. Ka zo Fancy Hotel za a baka keys. Zan je in dawo. Da Allah ka kula, ba na so fa a samu matsala. Ina so in tafi da komai yadda yake. Ka gane? Ba na so a samu tangarɗa. Ok. Yawa Rocket, Lazio zai zo. Sai a bashi mukullayen. Sai an jima zan dawo. Shi kenan ba. Rocket ya aka yi ne? Wato Rocket kai mayan kuɗi. Baka san rasuwa aka yi mun ba ne? Rasuwa? Ƙwarai kuwa. A rasu. Wallahi, boss ɗinmu ne yau ya sheƙa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Miliyan 5.
Allah ya
Ba damuwa, Rocket zai zo zai karɓi mukullayen.
Ok, to shi kenan.
Biyar, miliyan 5, miliyan 5.
Ƙwarai ma kuwa. Ai kuwa ya yi laushi.
Mu kula rayuwa yau da mu ake gobe ba mu ne ba. Rudin duniya kar ya samu kauce miyo gyarawa. Wasu sun yi dace.
Hafsa. Na zo dama aka ce min baki zan muku gaisuwa. Hafsa ya ƙara haƙuri kuma.
Haƙuri mun gode Allah.
To Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mai. Ke na zo da aka ce min Hajiya ba ta jin daɗi, amma zan zo ko ba yanzu ba zan wa Hajiya gaisuwa.
Inspector, please. Wa me yasa kai idan an yi magana da kai ne ba ka son zuwa a time ɗin da aka yi magana da kai?
Sir, hold up ne akan hanya.
Yanzu gashi ka zo, ya kamata a ce na zo na mun dan tattauna akan abin da na gaya maka za mu yi. To amma yanzu gashi kuma kana zuwa kafin ka shigo yanzu aka kira ni. Wannan barawon mashin din yanzu an kai case din office. Suna station. So you have to go back.
Okay, sir.
You go and take the case under your control.
Okay, sir.
Give me the bag.
Okay, sir.
I will be there as soon as possible.
Okay, sir.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ah, yaya. Sannu yaya garin, sannun ku da zuwa.
Sannu.
Sannun ku.
Ina gaji.
Na wunin ku yaya?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Magana waya ce.
Yawwa.
Akwai magana waya ta Alhaji.
Haka ne yaya.
Muke so a kawo mu da dan saboda za ana bincike wai 'yan sanda.
To yaya, tana a waje na dama ni na ajiye ta. Bari
To, a je a
Mu kula rayuwa yau da mu ake gobe ba mu ne ba.
To shiga ki ɗauko da Allah da gaggawa da Allah.
Wasu sun yi dace ga wasu sun rashi kuma ba su gane ba. Miliyan 5 ta
Ina waya?
Wallahi yaya, ni na ajiye wayan nan a cikin durowa kuma tunda na shiga nake bincike nake duba wayan nan ban ganta ba wallahi yaya. Ko Ban sani ba ko yaran nan da suka fita ko a cikin su wani ya ɗauki wayan.
Ba ka ji? Kenan. Su yaran suna ina ne?
Ba sa gidan nan ne. Wallahi dan ban ganta ba yaya.
Ya.
Yawa, Umar. Waya nake ta nema ta babanku ban ganta ba inda na aje ta durowa ko ka ɗauka.
Mama, wallahi ban ɗauka ba. Ban na ɗauki wayar Abba ba.
Wallahi. To ni in ba a dai Hafsan ce ta ɗauka ba, ni wallahi inda na ajiye ta a durowa yaya ban ganta ba wallahi.
To wai yaya? Waya fa ba allura ba.
Yauwa Hafsa, da Allah kin ga wayan nan ta babanku da na ajiye?
Ke shiga ki ɗauko wayar babanku ki kawo mana yanzu, ita muke nema, ita muka zo karɓa.
Ni ban ɗauka ban ga wayar.
Ya ba ku ɗauki waya ba. Wayan nan komai yana cikin waya yanzu. Magana ce ta police station. Suna buƙatar waya saboda maganar alƙawarin kuɗaɗe da babanku ya mutu ya bari. Mu kanmu gashi kuɗin mu bai fito ba, kuma akwai mutane suke ce suna bin sa bashi. Akwai abun da ake nema yanzu, arziki gaba ɗaya na cikin wayarka. Komai na wayarka.
Yaya, kai kake tausata, kana hana ni ne magana. Shi ɗan adam idan bai san ciwon kansa ba sai ka buɗe ma wuta sannan zai san shi wane ne shi. Yaya za a yi a ce gaba ɗaya a rena mana hankali, mun zo an ce da abin, kuma sannan a fito a ce babu shi, ita ta ce babu, ‘ya'yanta sun ce babu, to suna tana ina waya fa ba allura ba, waya fa yaya aka ce fa ba allura ba.
Me dai dan Allah kai haƙuri.
Habada.
A yi abu a hankali. Dan Allah ki duba mana wayan.
To yaya?
Saboda haka ba mu da abin da za mu ci wa 'yan sanda game da maganar kuɗaɗe.
Wasu sun rasa na ga kamar ba su yi haƙuri.
Insha Allah zan duba yaya. Na gode, ku gaida gida.
Kan ka dogara da takarda.
Ku zo mu je.
Mama, me ake nufi da waya kuma?
To na sani, ku zo mu je ku taya ni mu duba gidan nan.
Miliyan 5, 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 akan miliyan 5. Mu kula rayuwa yau da mu ake gobe ba mu ne ba. Ruɗin duniya kar ya samu kauce miyo gyarawa. Wasu sun yi dace ga wasu sun rashi kuma ba su gane ba. Miliyan 5 ta aka damuwa, miliyan 5 za ta raba 'yan uwa, miliyan 5 za ta haɗa 'yan uwa, miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5. Miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5.
Waye?
Alƙawari gashi ya mace bai cika ba.
Mario ne.
‘Yan uwan za su yi ko kuma za su ce ba su sani ba. Wasu sun damuwa dan ya mutu, wasu ko ba su iya ba. Miliyan 5, miliyan 5.
Maza, maza. Maza, maza, maza. Ya ake ciki ne?
Good job, Lazio. Shi yasa nake alfahari da kai. Ba don komai ba, saboda ka san makamar aikinka. Lazio, wane mafarki kake tsammani ga mutumin da aka yi masa alkawarin ₦5 miliyan a wannan daren?
Mu kula rayuwa yau da mu ake gobe ba mu ne ba. Ruɗin duniya kar ya samu kauce miyo gyarawa. Wasu sun yi dace ga wasu sun rashi kuma ba su gane ba.
Dakata! Kake kuskura ki buɗe min wannan fuskar taki. Idan kina tunanin kin shigo gidan nan ne domin ki ji daɗi, to wallahi kin yi kuskure. Nura, ko dai ka fara shaye-shaye ne? Matattawa za ka aura?
Sai dai kai ne nake tunanin ka fara samun taɓin ƙwaƙwalwa.
Ka tafi can ka nemi inda ubanka yake, ba dai ni ba.
Kai, sharri suka yi, sun faɗi ba daidai ba.
Wai kana nufin har yanzu baka fidda yarinyar nan a ranka ba?
Yanzu ne ka tabbatar min da cewar bani da wata kima, bani da daraja, bani da wani sauran mutunci a idanunka.
Kar ka sake ka taɓa ni.
Kamar da wasa.
Masu iya magana na cewa zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ana shaho sai yayi, kuma zaka gina ramin mugunta ka gina shi dan gajere. Dalili ne yake kawowa ka ji mutane suna cewa rashin sani ya fi dare duhu.
Ibtisam yarinyar kirki ce, 'yar gidan aminin mahaifinka ne Malam Musa.
Malam, yarinyar nan ba faɗan wanda ya mata cikin nan za ta yi ba.
Intisal, me zan gani haka?
Tun da na fara ganin Intisar, na sa aka ɗauko ta, ne mata fyaɗe.
Kamar da wasa. Ya samu shakuwa tsakaninsa da abin da ya illata, ya samu shakuwa tsakaninsa da abin da ya gigita wa rayuwa, sai dai kash a ina gizo yake sakar bai sani bane ko kuma yana sane. Kamar da wasa. Ya yi liyafa da rayuwarta sai dai bai san da ita zai wasan sallah ba, haka zalika ya yi cakwakiya kuma da rayuwarta bai san da ita zai tarayya ba. Kamar da wasa. Kamfanin Dutsen Mafin Production tare da haɗin gwiwar For Life Record Dutsen Ma suka ɗauki nan muku wannan ƙaton na shiri mai suna Kamar da Wasa. Ci gaban shirin Isa Bawa Doro, ɗaukar nauyi Muhammad Bara'u Zakka Absi, mashirin shirin Mudassir Isyaku Dutsen Ma, labari da kuma tsarawa Sada Musa Yarima, mataimakin mai bada umarni Murtala H Muhammad. Kamar da Wasa. Wanda ya bada umarni Mu'azzam A. Umar.
Mu kula rayuwa yau da mu ake gobe ba mu ne ba. Rudin duniya kar ya samu kauce miyo.
Ai wannan mutum zai iya mafarkin ya je Indiya a Mumbai ya haɗu da Priyanka suna ƙonewa suna jallo.
Ga wanda yake sha'awar soyayya kenan. Amma idan mutum ustaz ne kamar nifa, me kake tunani?
To sai dai ga mafarkin ka je a Saudiya a babban masallaci kana sauraron tafsiri. To amma boss, ka yi baka kama da kalan waɗannan mutanen ba.
Allah ba wannan magana, ba ni lemo in sha.
Da dai ya fi in sha.
Zan gaya ma mafarkin da na yi a daren jiya, domin a jiya mahaifinmu ya mana alkawarin zai ba mu naira miliyan 5 5. Muka wayi gari da asubar yau ya zuba, babu shi, ya rasu. Yanzu haka magana da nake ma sai da na biya ma na canza kaya daga wurin zaman makoki, sannan na wuto nan wurinka, na je ne booking sannan na wuto nan wurinka.
Kai.
Excuse me. Hello? No, Fancy Hotel. Eh, Fancy Hotel. Duk mai lafiyar ɗin da kuka samu ya san Fancy Hotel. Okay. To shi kenan. Eh, ba da. Na jiyo, ina zuwa.
Na gaji.
Eh, yanzu zan dawo ba daɗewa.
Baya ko shishan baka sha ba.
Kar ka damu, zan dawo.
To normal ne ko?
Eh, normal.
To shi kenan.
Ke kike aure na ko ni nake auren ki? A ƙarƙashin mulki na kike ko kuma ni nake ƙarƙashin mulkin ki? Bara ki sani ma da tukunna. Kina so ki ringa sa ido a hurumin da ba naki ba. Ni jami'in tsaro ne, kuma a kodayaushe zan iya fita a kodayaushe a gidana. Ni jami'in tsaro ne, kuma a kodayaushe zan iya fita daga gidana domin in je na bautawa al'umma. Ke ku aure ki ne na kawo ki domin in rafa miki asiri, ko da za ki rafa min asiri. Zan fa iya cire ki kamar babban riga in ajiye ki a gefe. Su ko mutanen da na yi rantsuwa a kansu, zan kare lafiyarsu, zan kare dukiyarsu da zamantakewar rayuwarsu. Ba yanda za a yi lokaci guda in iya cire su in watsar, domin na yi rantsuwa a kansu. To ki sani, kar in ƙara jin makamancin wannan zan fita yau ba ranar aiki bace. Ni a matsayina na jami'in tsaro ba ni da wata ranar da ba ranar aiki bace, ko da yaushe ranar aiki ce. Na gaya miki, na gaya miki, na gaya miki, kan ƙara jin haka.
Ka yi haƙuri, ka san ni ma ina da haƙƙi a kanka. Kenan za ka je tono gawa Alhaji Suleiman.
Miliyan 5. Waɗansu na cikin farin ciki, waɗansu na
Allah kai mu Disamba.
Akwai wani fili na Maitama Area 1, ka jira maka shi.
Mun zo wajenka ne domin ƙarin ilimi.
Ni dai so nake idan har fai ya fashe, to so nake in siye gaba ɗaya kantin kwari in mai da ita wajen motsa jikina.
Ni so nake na ji a ganinka kasuwar Sabon Gari gaba ɗayanta za ta yi nawa?
A ganinka Gwale Local Government za ta yi nawa? So nake in siye ta gabaki ɗaya, ni da family ɗina mu rinƙa rayuwar mu kawai a ciki.
Samarin fai, samarin fai za ta fashe.
Idan har fai ta fashe, zan kawo ƙarshen yajin aikin da ASUU take yi a ƙasar nan. Amma shine zaka ga ASUU ta tsaya tana yajin aiki, yara ba sa zuwa makaranta, dole raina ya ɓaci.
Ya haƙuri, a ya.
Wallahi dole raina ya ɓaci.
Kar fa ta ki fashewa ni ta fashe da ni. Ka fi san na riga na ci bashin mutane jiya. Ko jiya ɗin nan sai da na karɓi les guda huɗu, kuma kowanne 80,000 80,000 ne.
Ba yadda za a yi mafita daga komar EFCC idan fai ɗin nan ta fashe.
Ni fa gaskiya na matsu ta zo ta fashe gaskiya.
Yanzu nan zan ɗauki fayin ɗina da nake da shi in tafi wafa. Kawo nan, kawo nan ka.
Akwai kallon da ake yi wa mutane wanda ake ganin cewar kamar shirme ne ko wani abu. Yana daga abubuwan da yasa ake barin mu a baya. Kaga shi fai ɗin nan fa ba kuɗi ake sakawa a siya ba. Mining ne za a turo maka link ka zo ka yi, ka danna, ka shiga, ka yi abubuwa da sauransu.
Samarin fai, samarin fai za ta fashe.
Idan harkar nan ta fashe, haba, ai Abuja zan je in yi tafkeken gida.
In ban da son zuciya, ka zo ka dinga gina tunaninka akan abin da baka da tabbas a kansa.
Dakata da Allah kintata, dakata kintata, kar ka faɗa min magana akan kuɗi da Allah. Nawa 100,000 take a wajen ɗan fai?
Yanzu wannan wayar da kika sayar da kuma fai na fa a ciki. Ina guduwa shi kenan ba an jiran da ka.
To na ga kuɗin yanzu ka siya wayan nan sabuwa, idan ka siya sabuwar wayan nan zaka iya dawo da kayanka.
Ai kin sha kwana ke da iyayenki, da fayin zan biya kuɗin sadakinki.
Allah sarki masoyi, wai menene fai ɗin nan ne?
Samarin fai, samarin fai za ta fashe.
So nake a rushe gidan nan kafin Disamba, saboda fai yana fashewa zuwa Disamba. Nake son a ɗora muku bene a gidan nan.
An rushe gida bata fashe ba.
Tsakani ga Allah wai kai baka gani ne yanda mata suke riƙe manyan wayoyi a hannunsu?
To in dai waya ce ki bari ta fashe zaki yi kallo.
Duk inda ya gani ana gini ko kuma ba a gini ba sai ya ce in dai fai ta fashe zai siya.
Allah ya kai mu Disamba din. In ta fashe, in kuma jihar za ku sai ɗungurungun gaba ɗaya, sai a yi muku kuɗinta ku biya.
Fashewan ne ta ki fashewa, gashi ni har na tarwatse.
A ce ni kaɗai kawai yadda nake a wannan ƙananan shekarun nawa a ce zan mallaki 4 trillion.
Triliyan 4. Wow!
Allah ya kai mu Disamba. Disamba!
Samarin fai, samarin fai za ta fashe.
Miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5.
Aiki biyar, ƙudiri biyar, rana biyar. Kowa yana kwaɗayin samun miliyan 5. Ga wasu an masa alkawarin miliyan 5. Wani ko yana dakon jiran miliyan 5.